Shu'aibu, na zo na wakilci Sidi Ma'arufi Alkanawi Alyalwa Alfadimi Al'usmani, kuma na wakilci murabbina Shehu Man Tijjani mai sharifai Tudun Murtala. Wannan ba ni da niyyar da ce komai, amma zan wa Allah godiya. Ba zan manta ba, shekara 30 muna ta kira a karin Kano, jama'a ana maulidai ba a na 'yar Annabi Muhammadu. Allah ya saka maulanmu Malam Shehu Bakin Ruwa da alhairi, yake kiran mu a loku a Bakin Ruwa, in an zo maulidin shugaba sai ya ce ku yi, yana da alhairi. Da an zo irin wannan watan sai mu ce to watan da aka haifi na Fadima ya zagayo, shi yake fara ɗaukan hadiya ya ajiye mana, ya ce ku yi. Tun muna yi da gyaɗa mai gishiri da kulora muna yi, ana ce mana 'yan kaza, muna cewa sai ya ci garin nan. Muka zo muna yi da awara, har Babu Shehu yana cewa in ba Allah ba wa zai wa talaka waken suya? Saboda lokacin in mai kuɗi ya ci kwai, kai ba ka da kuɗin kwai sai ka soya awara ka ci. Malam Shehu ya ce in ba Allah ba wa zai a talaka waken suya? Da waken suya muke yi. Yau gashi muka zo muna yi, mu yanka awaki, mu yanka kaji, mu ɗaure ni. Shekara 6 ba zan manta ba muna yi a Indu. Aka zo aka ce an san maulidin wane, an san maulidin wane, ba a san maulidin na Fatima yar manzan Allah ba. Aka hana mu yi, sai mu zo mu yi bukin da sunan mutum uku, mutum ɗaya sai mu tara har mu samu ɗaya. Amma a haka sai da aka hana mu yi, aka ce ba a san maulidin na Fatima ba. Muka ce mu ƴaƴan Annabi Muhammadu ne, harshen nan namu duk wanda muka soka sai mun karya shi kowaye. Wallahi billahi sai mun ci Kano, sai mun ci Najeriya. Na ce wallahi sai mun ci duniya. In wani ya isa ya hana, yau ba mu ci Kano ba, yau ba a ci Najeriya ba. Yau Allah ya saka muku da alhairi. Ranar da kamun aiki aka ce maulidin sai da Fadima na Najeriya, wallahi sai da ne sujjada na fashe da kuka. Na ce ashe Allah za ka cika mana buri muna raye da shekarunmu da ƙananan shekarunmu. Ashe Fadima ƙarfin ikon Allah ce, ashe Fadima buwayar Allah ce, ashe Fadima hujjar Allah ce. Babu wani ɗa da zai ka faɗa da Fadima ba ta kada shi ba, kowaye. ‘Ya'yanta ma sun fito sun rubuta duniya, sun kira dole aka amsa. Ko ba amsa ba? Yau shi Abdulkadir bai ci duniya ba, yau sai Tijjani bai ci duniya ba, yau Maulana Sai Ibrahim bai ci duniya ba. Dukkan nemin su ‘ya'yan na Fadima ne, ko ba ‘ya'yanta ba ne? Yau sai ka zo kana faɗa Fadima a ce shi'a kake yi. To ba kai shi'a ba, me za ka yi? Duk duniya, ko ce na faɗa wajen wani wuri, duk duniya sai an yi shi'a. In dai ƙaunar Fadima shi ne shi an shigo, wallahi duk duniya sai an yi. Saboda ba wanda zai je wata annabi ba na Fadima ya tsira, annabi ba zai karɓe shi ba, ba zai karɓe shi ba. ‘Yan uwa, ita kaɗai ce kama da Annabi Muhammadu. Yau manzon Allah yana cikin mahaifiyarsa, shi yake rarrasa mahaifiyarsa. Da Laraba muka ta ƙaurace mata, Nana Fadima tana cikin mahaifiyarta, da aka ƙaurace mata ita take rarrasarta. Yau sai da na Rasulullah shi yake shirya da sai da Aminatu yana cikin ta. Yau sana Fadima take shirya da Nana Khadija tana cikin cikinta. Wata ran manzo Allah ta shigowa ya ji Nana Khadija tana hira, sai ta ya Nana Khadija, da wa kike hira? Sai ta ce da jaririn cikin ciki na nake hira. Manzo Allah ya kau da kai. Wata rana sake shigowa ya same ta tana hira ita kadai. Ya Khadija, da wa kike hira? Ya ce da jaririn cikin ciki na. Ya ce Khadija, ba jariri ɗa namiji ba ne, jariri ya mace ce. Wata zuciya ta ce, wata bishiya ce da take ƙirjina, duba ta duniya, duba ta lahira, reshen ta sai ya zarta ko'ina. Yau duk wanda ya imani da ita shi ne ya bi Allah, duk wanda ya kafirce mata shi ya kafirce wa Allah. Ita kaɗai take da muƙamin in ka so Allah Kai imani da shi, ka kaɗaita shi, ka so manzon Allah, kai imani da shi, ka kaɗaita shi, kai azumi, kai sallah, kai zakka, kai haji, ka Musa kadarin na na Fatima, dan wutar jahannama ne kai. Malinka ba ruwansa da sallar ka, ko Allah zai karɓi sallar ka? Kawai sallar ka a gurin Allah da imanin ka Fatima. Shi yasa dole sai duniya ta cika da Fatima, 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 ko ana so ko ba so. In annabi ya ganta, ya miƙe mata ya taro ta, in yana zaune ya bata gurin da yake zaune, ya sarki, in yana zaune ya bata guri ya taro ta. In manzon Allah ita ce yake cewa alkhairi da Allah ya zartar a tsakanina, sirrin tsakanina da Allah na Fatima ne, in ji manzon Allah. Kuma na faɗa yau, duk wanda kake ganin wane ne, reshen na Fatima ne. Wallahi da Annabi Muhammadu zai zauna akan kujerar nan, duk wanda ya zauna akan kujera in ya tashi, wallahi tallahi ta mai sai ta masa yawa duk duniya. In annabi ya zauna a gurin zama ya bar daidai, waye zai zauna ya cika ta? Akwai shi? Na Fatima kada za ta zauna ta cika. Don haka ina gaya mana, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙaunar annabi ita ce ƙaunar na Fadima, in manzon Allah shine kin na Fadima. Kuma Imamu Shafi'i yana faɗa, ana ce masa ɗan shi'a, ɗan shi'a, saboda ne yana son na Fadima. Yace in kana riddan hubbi ali Muhammadin falyashhadu saqalani anni rafirun. In dai san Ali da Fatima da Hassan da Husaini shine shi'a, duk duniya ta sai da ni Shafi dan shi'a ne. Kuma yan uwa, da annabi zai tafi yake cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Sahabbai suka ce alhamdulillah, mun komai ya cika. Sayyidina Abubakar ya ce ba mu ba ne, matuƙar akwai ahli baiti ba mu ba ne. Sai ya ce ku zo mu je ga annabi na raye. Suka zo suka gaida manzon Allah, ya rasulullahi, man allazi qarabatuka allazi wajabat alaina mawaddatahum? Manzon Allah ya ce na'am. Ya ce Aliyun wa Fadima wa waladahuma su ne qarabati. Ali da Fadima da Alhassan da Husaini su ne, ko kana so ko ba ka so. Kuma da kake jin tsoron kar a ganka a Fadima a ce ma ɗan shi'a, wata rana na je wajen wani maulidi da wani a cikin nan yana shaida ta, ina wannan magana sai ce Sharif, abin da yasa ba ma san wannan magana kar a yi shi'anci. Nace me shi'a? Yace zagin sahabban annabi. Nace wannan zalunci, shi'a ita ce zagin sahabban annabi? Yace eh. Da wani hadisi? A bani hadisi, shi'a ita ce zagin sahabban annabi, a bani hadisi ko ayar Qur'ani ce ta faɗa. Ya shiru. An kama mana abinci, nace bari in hana cin abincin nan, wallahi bai isa ci ba, bai isa ci abincin nan ba. Da wani a gurin nan muna so ne gaya masa, na ce haka ramaka Allah, ba na hujjar shi a zagin sabon annabi. Duk wanda ya ci an ci yana zagin sabon annabi ne. Na ce kar ka manta Allah ce wa manzon Allah wa inna min shi'ati la Ibrahim. Allah da wa yake? Da manzon Allah yake. Kana jin zagin sabon annabi ne Allah zai ga manzon Allah? Manzon Allah ya kira Ali, ya Aliyu, ya ce labbaika wasu alaika ya Rasulullahi. Ya ce anta wa shi'atika fil jannati, alkai da mutanenka ku za ku shiga aljanna. Kana nufin zagin sabon annabi ne annabi zai ga Ali wannan kalmar? Kuna ji ina gaya mana zagin sahabban annabi, annabi ya kira shi da rafiranci, rafidanci, kamar yadda ya faɗa zai kawo hadisi Imamu Shafi'i ya ce in kana rifidan hubbi ali Muhammadin falyashhadu saqalani an rafirun. Rafiranci ake kira, amma abin da ake nufi da shi'a mutanen annabi ko mutanen Ali. Dan haka ku kiyayi, dan kun ga wanda ya zagi sahabi ku yi nan da shi, ba ku ba shi ba shi ba ku. Annabi ya faɗa hadisi, kar ku yi saye da sayarwa da shi, kar ku yi auratayya da shi. Amma in zo ina son Ali, ka ce mun ni ɗan shi'a ne, in na bar Ali wa zan so ne musulunci? Waye shi? To albishirinku, sahabbai sun haɗa a gaban annabi, kowa yana faɗan matsayinsa. Muna cewa Ali ya fi kowa, kuna cewa a'a, don me yasa? Ku sha kuruminku. Sahabbai suka haɗa a gaban annabi, kowa yana faɗan muƙaminsa da bayan darajarsa. Sai da na Ali bai ce kawai ba.
Sai da kowa gama faɗa sai miƙe ya ce alhamdulillah, ni zan faɗi ta wasu kuro la fahara. Ya ce ni kaɗai ne da mahaifina da mahaifin annabi uwa ɗaya uba ɗaya. A cikinku akwai? Wa shiru? Annabi ya ce kuna ji fa, ni ne wanda kakata da kakar annabi ɗaya suke, ɗaya ce, kakarsa kakata ce, kakata kakarsa ce. Kufa babu. Ali bai tsere musu ba, ya ce ni ce mahaifiyar 'ya'yan annabi surukata ce na Khadija mafi alhairin Allah. Kufa babu. Ni ne wajen tsokar annabi, zuciyar manzon Allah, ni matata ce na Fadimatu Zahra'u. Kufa babu. Ƴaƴan jikokin manzon Allah ƴaƴana ne. Kufa ni ne wanda annabi ya ce ni shi ne, shi ni ne. Kufa ni ne annabi ya ce ni shi ne abokina a duniya, ni ne abokinsa a lahira. Ku kuma fa, kuma haka ne? Aka ce a'a. Akalla dai sai da sana ne faɗa abu 13, duk sahabai ba ne shi. Mun ce Ali ya fi kowa, ka ce a'a. Wane wannan misalin kuma duk wata daga da aka tare wa annabi wa tare masa? Ali ne? Allah saka muku da alhairi, duk da akwai lokaci, amma ina so in mana godiya. Wallahi summa tallahi billahi alazim, na fi kowa farin ciki da taron nan, na fi kowa farin ciki. Kuma wanda na wakilta Sidi Ma'aruf ya ce in gaya muku yana tare da ku, yana tare da ku, yana muku addu'a Allah ya saka muku da alhairi. Kuma wallahi summa tallahi na karanta hadisin da annabi ya ce duk wanda ya so na faɗi maso ya kai daidai da ƙwayar zarra, ya ce ni zan cece shi a gurin Allah, ni zan cece shi. Kuma na karanta hadisin da annabi ya gaya Salman al-Farisi, ya Salman al-Farisi, ya ce labbaika ya Rasulullahi, ya ce in gaya maka abu ɗaya da zai amfane ka guri 100 a duniya za ka yi, amma a lahira zai amfane ka guri 100. Ya ce eh, ya ce wanda ya so ya tana na faɗi ma so ɗaya tak za ka amfane shi guri 100. Ya ce Salman al-Farisi gaya ma, ya ce eh, ya ce ka zo mutuwa ba a san ka mutu ba, lafiya ƙalau. Ya ce eh kenan. A zo wankan ka isa hannu a ruwan kanka. Ya ce ƙaunar Fadima ta saka ɗaya tana ba da wannan. A zo za a zalace ka in kana kallon fuska ta. Ya ce eh kenan. A zo za a sa kabari in sa hannu ce ku ba ni masoyin ƴata. Ya ce eh kenan. A tashi a kabari ka ga haske na Allah zo nan masoyin ƴata. Ya ce eh kenan. A zo za a auna aiki rinjayi su yi. Ya ce eh kenan. A zo tsallaka tara'i tsallaka da kai baka sani ba. Ya ce eh kenan. A zo za a ji alkawara baka da tafin hannuna. Irin wannan so ɗari masu ana gasa mara ba in an hana ka ko an ce kar ka so ba waye ce duk duniya waye zai amfane ka san sa so ɗaya ya amfane ka kuɗi 100, waye shi? To dan haka alhamdulillah, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara arziki. Kuma ni na yi godiya ga Allah, na yarda aiki in ka fare shi dan Allah wallahi sai ya zarce, wallahi sai da aka fara maulidin nan a Kano, na rantse muku da girman Allah sai ya ci duniya, na rantse da Allah sai ya ci duniya. Kun san abin da na faɗi wannan magana? Ita Kano ikon Allah ce. Kano waliyai da yawa sun faɗe ta. Wani wali cewa ya Kano abin da ake nufi da Kano, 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 ana fahimta Kano in ka tana Allah waye ba cikin mutum Kano yake ba. Wani kuma ya ce a abin da ake nufi da Kano, Kano a hababu Rasulullahi, dan ɗan Kano su zama masoya manzon Allah. Yau ba su zama ba, su ne majority. Allah ya saka muku da alheri. Allah sa wata rana a ce a Kaduna za a yi, ko a Sokoto, ko a Adamawa, ko a Yobe, mai tai na ta in kun hana mu yi a ƙasa, billahi alladhi sai mun yi a sama. Sarki wallahi sai mun yi a sama. Mu ƴaƴan na da Fatima ne da ba mu da duk wanda ya ce kule gida albai.